Shugabanni na matasan gidan aljanna gabaki ɗaya. Hadisin da yake ingantacce ne, sahabbai da yawa sun ruwaito shi. Wabnai Khadijatin, kuma ‘ya'yan Khadija, ‘ya'yan manzan Allah yake so ya ce kenan, dukkansu gaba ɗaya malamai suka ce suna daga Nana Khadija ne in banda Ibrahim al-Mu'azzam. Duk ‘ya'yan annabi gabaki ɗaya suna daga Nana Khadija ne banda Ibrahim al-Mu'azzam, shi kuma mahaifiyarsa Mariyatul Qibtiyya ne. To shi yasa a nan gurin mai littafin ya ce wa ibnai Khadija, ‘ya'yan Nana Khadija, Allah ya ƙara mace da dan nata ɗin sun fi yawa ko? Amma baya nufin ‘ya'yanta kaɗai banda ‘ya'yan annabi gaba ɗaya, har da ma wannan Ibrahim al-Mu'azzam. ‘Ya'yanta waɗanda ta haife su tare da manzon Allah kenan. Wa Fatimatu, wannan ta'kidi ne. Fatimatu ‘yar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Manzon Allah yana son Nana Fatima. Aka ce idan ta fuskanto sai ya tashi ya je ya tariyo ta, har ta ranta yake in ta zo, kuma ya je ya zaunar da ita kusa da shi, yana girmama ta ƙwarai da gaske. Sai kuma ya zo yake yaban Ummul mu'minina Aisha, matan annabi kenan. Wa Aisha Ummul mu'minina, ita ce kuma a cikin matan annabi wacce ya fi so, ita ce ahabbun nisa ila rasulullah a duniya ma gaba ɗaya. Babanta kuma a cikin maza shi annabi ya fi so gaba ke ɗaya, kamar yadda hadisi Abdullahi dan Amr ya zo. Sai kuma Muawiya ya ce wa khaluna Muawiya ko wannan an ce wa khaluna kawunmu, dan annabi ya ce da Muawiya khalul mu'minin, kawu ne Muawiya, kawu ne ga dukkan wani mumini. Muawiya Ibnu Abi Sufyan kenan, sahabi mai girma, marubucin wahayi, sakataren annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko da ke wani dan bid'a a garin nan ya ce ai ba sakatare ba, takaddu ne kawai, wasu takaddu yake rubutawa ba wani abin nan ba, saboda tsabarkin Allah. Wai baya rubuta wahayi, wai Muawiya wai ba wahayi yake rubutawa, takaddu ne kawai da wasu wasiƙun za a tura wa kafirai sai ake sa ya rubuta, shi aikinsa kenan. Yana zagin Muawiya, wani kasurgumin dan bid'a. Muawiya khalul mu'minin ne, saboda yar uwarsa Ummu Habiba matar Annabi ne sallallahu alaihi wasallam ko, to sai zama khalul mu'minin, ma'ana dan uwan matar Annabi ne, dan uwan matar Annabi ne. To kuma matan Annabi kan ba su ne iyaye ba, wa azwaju ummatu. To tunda wa azwaju duk matan manzon Allah iyayen mu'mine ne, to kaga dan uwanta kenan kawu yake ga mu'mine gabaki ɗaya. Ina fata ana fahimta. Allah ya kara musu a ɗaukaka. Wasibtai Rasulillahi wa ibnai Khadijati wa Fatimatu zatun naqa'i tabahbahu. Menene tabahbahu din? Tabahbah buhbuhatul janna. An gane ko? Ban ji ba. Ma samaitu. Aha. Kalma ce ta yabo. Allah ya ƙara musu ƙamshi. An gane ko? Ƙamshi da matsayi a wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Yabo ne, tunda daman ha'iya ce yana ƙarewa da hani. Akrim bihi summa mnahu, girmama shi. Kalmar alminah, kun san mina, baiwa da kyauta ko? Yawwa. Wa ansaruhu wal hajiruna diyarahum بنصرتهم عن كية النار زهزهوا. وأنصاره والحاجرون ديارهم بنصرتهم عن كية النار زهزهوا. Sai kuma masu taimakon sa da almuhajiruna da suka bar gidajensu, ana nufin almuhajiruna wal ansar kenan, shine ansaruhu wal hajiruna diyarahum, daidai yake da almuhajiruna wal ansar, suna da falala mai girma. Su ne wasabiquna al-awwaluna min almuhajirina Wal ansari, kamar yadda Allah ya ce, suka bar Makka suka dawo Madina, suka bar gidajensu suka dawo bakunta, li nusratil Islami wal muslimin. Al ansar kuma su ne suka taimaki manzon Allah, suka ba da dukiyar, suka taimaka sabon annabi. Lil fuqara'i al muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasulahu ulaika humus sadiquna. Allah ya yabe su, ya ce su ne masu gaskiya. Kaga al fuqara al muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim, ukhriju ma Qur'ani ya ce fitar da su aka daga gidajensu, ba wai a ra'ayinsu da son musu ba. Walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim. Kaga wannan ana yaban al-ansaru kenan, suna son wanda suka hijira zuwa gare su. Wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Suna fifita wasu akan su koda suna cikin tsananin yunwa da buƙata. Shine irin abin da Sa'ad bin Rabi'a yayi wa Abdurrahman ibn Auf, ya ce duba cikin mata na ka zaɓi wacce kake so in sake ta ta yi idda ka aura, dukiyata kuma na raba ta gida biyu, ka ɗauka ka baya, ka ɗauki rabi ka bar min rabi. To suna koda suna tsananin buƙata suna ba wani. Bi nusratihim, dangane taimakon da su, an kayyatin nari zuhzihu, Allah ya nisantar da su daga azabar wuta. Alkayyu lalas ɗin wuta. Ai kware kuwa, tunda yan aljanna ne, ai babu su ba wutar jahannama. Zuhzihu, faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faza. Nisantarwa, Allah ya kuɓutar da su daga wuta. Wa min ba'dihim fattabi'una li husni ma'akhidhi. Kuna da shi ko? Kuna da wannan? Wa min ba'dihim fattabi'una li husni ma'akhidhi wa af'alihim qawlan wa fi'lan fa aflahu. ومالك والثوري ثم أخوهم أبو عمرو الأوزاعي ذاك المسبح ومسبح. ومن بعدهم فالشافعي وأحمد إمام هدى من يتبع الحق ينصح. أولئك قوم قد عفى الله عنهم فأجبهم فإنك تفرح. Zan yi muku saboda zai muku amfani in kun je kun samu wasu nusakh din, kuma za ka samu wani littafin da la'alla yana da shi, amma dai bai da wahala. Yabo ne yake yi wa tabi'i tabi'ina da kuma waɗanda suka bi su da kyautatawa. Attabi'una li husni ma'akhiri, waɗanda suka kyautata wato riko da abin da magabatan suka bar musu. Muna yi musu addu'a, shine wa min ba'dihim kenan. Wa af'aluhum qawlan wa fi'lan fa aflahu, suka yi aiki, suka yi kyakkyawan riko, husni ma'akhid, kyakkyawan riko da ayyukansu da maganganunsu. Tabi'ai ba sun yi riko da abin da sahabbai suka bari ba, suka samu rabauta. Ittaba'un bi isanin kenan, sun bi su da kyautatawa. Malaman suka ce duk wanda ya bi waɗannan da kyautatawa, har mu ma mun shiga waɗanda suka bi su kyautatawa da da'a kenan. To amma in an ce attabi'i a lugha ko a yaren shari'a, ana nufin alladhi tatalmaza ala sahabi, wanda yayi almajiranta a hannun sahabi. Sai ba da misali wa Malik wa Sauri thumma akhuhum, ga su Malik, ga su Sauri, ga dan uwansu Abu Amr al-Auza'i. Abu Amr al-Auza'i zaka al-musabbihu, mai tasbihi. Bayan su wa min ba'di fa Shafi'i wa Ahmadu, ga Shafi'i ga Ahmad, imama hudan, limamai na shari'a. Duk wanda ya bi gaskiya yansahu, to ya samu nasiha, ya hau kan daidai. Ula'ika qaumun, waɗannan mutane ne, kad afallahu anhum, hakika Allah ya yafe musu. Fa ahbibhum, ka girmama su, ba fa ajibhum ba kamar yadda nace. Fa ahbibhum, ka so su kai. Fa innaka tafrahu, to za ka yi farin ciki yayin da ka so waɗannan mutane ka kaunace su. To daman an ce ana waɗanda suka biyo bayan sahabbai da kyautatawa su ne musu addu'a da fatan alkhairi, kuma da biyo bayan su kyautata musu. So ashe yana daga cikin usul na aqida na Ahlus sunna Zukatanmu ya zamanto sun kuɓuta da sukan waɗannan manya-manyan malamai da aka ambata. Wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu kenan. Rabbana innaka ra'ufur rahim. Kuma sifa ta ƙwarai kuna yi musu addu'a, rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Wannan aya jama'a raddi ce ga 'yan shi'a rafida waɗanda suke kiyayya da gaba da sahabbai, suna faɗin maganganu marasa kyau a kansu, suna tsine musu albarka. Isa Imamu Ibn Taymiyyah ce yana daga cikin usul ahli sunna wal jama'a wa min usul ahli sunnati wal jama'a salamatu qulubihim wa alsinatihim li ashabi rasulillah. Zukatansu da harasansu sun kuɓuta daga sukan sabon annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ba mutumin kirki ba ne da zai soki waɗannan bayan Allah. Su Maliku, su Shafi'i da sauran sun samu falala da matsayi saboda falalar sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda yake sukan waɗannan bayan Allah mukhalifun lil Islami wa mu'anidun lahu, yana saba musulunci kuma yana gaba da musulunci, kuma yana gaba da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Irin su Malik ai bai kamata mutum ya zo soke su ba, ya zage su ba. Su Sauri, Sufyan ibn Sa'id ibn Sauri da su Imam al-Auza'i malamai ne masu falala ƙwarai. Malik ibn Anas Imamu darul hijra, Sufyan ibn Sa'id al-Thawri jabalun fil hadith, Imam al-Auza'i Imam ahli Shami, jagora shine manya-manya a ƙasar Sham. Ga Imam Shafi'i, Muhammad bin Idris Shafi'i, ga Imam Ahmad almajirin Imam Shafi'i, Imam ahli sunnati wal jama'a. Kaso waɗannan su ne salaf, su ne salaf wanda ya so su ya so salaf, su ne a'immatul islam, limamai jagorori a musulunci. Kuma san su shine alamatin al'iman kenan. Ina fata ana fahimta. Sai labarin Abu Hanifa, mai littafin bai kira Abu Hanifa. Wasu malamai sun ce abin da yasa bai kira Abu Hanifa ba, suka ce saboda yana cikin tabi'ai, nan kuma tabi'i tabi'i ne ya kira, yana cikin tabi'ai. An ce ya riski wasu daga cikin sahabbai, amma dai zance mafi inganci an ce yana cikin tabi'i tabi'i ne. Kuma Abu Hanifa bai riski sahabi ba, zance kiliya, zancen da ya fi inganci Abu Hanifa bai riski sahabi ba, haka suka faɗa. Ya dai riski tabi'ai, yana cikin alƙarnus salis, kuma yana cikin wato alƙurunul mufaddala kenan. Shine na farko a cikin al'a'immatul arba'a. Wa bil qadri al maqdur ayqin fa innahu di'amatu iqd ad-din wad-din afyahu. Sannan ya zo yake magana akan kaddara, imani da kaddara kuma wannan an gane ko? Yace imani da kaddara nan kai yaqini dan shine tushen addini. Di'amatu iqdid dini shine tushe na addini gabaki ɗaya. Kuma shari'ar musulunci ta wajabta mana dole ne mu yadda da kaddara mai kyau ko mara kyau, mai daɗi ko mara daɗi, kamar yadda mun karanta wannan da ku ba sai mun yi dogon sharhi da bayani ba. Al-imanu bil qada'i wal qadar yana daga cikin wato abin da ya zama wajibi nu'minu bihi. Al-qadaru sirru llahi fi khalqihi, kamar yadda ya zo a cikin hadisi wato ingantacce da Imam Lalaka'i yayi bayanin su cikin i'tiqad ahli sunnati wal jama'a. Akwai maratib na imani da al-qada' wal qadar, da kaddara Ubangiji da qadar. Kai imani, martaba ta farko shine kai imani cewa Allah ya san komai, abin da zai kasance da wanda ya kasance tun fil azal. Wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi dhulumatil ardi wala ratabin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Alam tara anna Allaha ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ardi ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linuna. Duk waɗannan suna nuna cewa lalle Allah Ubangiji masani ne akan dukkan abin da yake kaddarawa, kuma yana da ilimi. Babu abin da yake yin sa akan aljahl, wal jahl muhalu.
Gare shi tabaraka wa ta'ala. Alimun bi zati sudur, ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ardi. Wannan al-ilmu kenan, tabbatarwa da Allah ilimi. Inna Allah la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama, huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kayfa yasha. Komai ya sani. Ilmu Allah shamilun ne lima kana wa ma yakunu wa ma lam yakun law kana kayfa yakunu. Duk wannan yana cikin ilmun lahi azza wa jalla tabaraka wa ta'ala. Shine huwa bi kulli shay'in alim. Sai martaba ta biyu, a kai imani, kai kuduri, an tu'mina wa ta'taqida anna Allah kataba fil lawhil mahfuz kull shay. Komai Allah ya rubuta. Manzon Allah ya sallallahu alaihi ya faɗa a cikin hadisi, awwalu ma khalaqa Allah Tabaraka wa ta'ala al-qalam. Abu na farko ma da Allah ya fara halitta alƙalami. Yace da shi uktub, qala wa ma aktub, me zan rubuta? Qala uktub ma yakunu wa ma huwa ka'inun ila an taquma sa'a. Kaga ashe Allah ya sa an rubuta komai. Hadisin Abu Dawud da Tirmidhi da Imam Ahmad, hadisi ingantacce. Kenan abun Allah a rubuce yake, kamar yadda ya zo a cikin hadisi ingantacce, kataballahu maqadir al-khalaiq qabla an yakhluqa as-samawati wal arda bi 50,000 sana. Allah ya rubuta kaddarar komai na halitta kafin ya halicci ma sammai da kasai din da shekaru 50,000. Wa arshuhu alal ma'i, kuma al'arshin sa yana nan kan ruwa, tabaraka wa ta'ala. Hadisin Muslim kenan, riwayar Abdullahi ibn Amr ibn al-As. Akwai maganganun malamai da yawa, shin tsakanin al'arshi da alƙalami wanne ya gabata? Mun karanta shekaru da dama da amma ba lokaci da za mu maimaita. Wasu malamai sun ce al'arshi shi aka fara halitta. Ku kula, yanzu a nan mun ce awwalu ma khalaqa Allah ta'ala mai alqalam. To kuma can Allah ya bayani ya ce wa kana arshu alal ma, al'arshin sai na kan ruwa. To wai tsakanin alƙalami da al'arshi wanne Allah ya fara halitta? Wasu suka ce al'arshi shine yake gaba da alƙalami. Wasu kuma suka ce alƙalam asbaqu min al'arshi, alƙalami shi ya riga al'arshi. Wasu kuma sun raba kafa. Wanda yake so ya more wannan zance ya koma cikin littafin nan na Nuniya na Ibn al-Qayyim, kamar yadda ne bayani ce insha Allah mun samu lokaci za mu karanta wannan littafin, dan yana da kyau a babin aqida. Yayi bayani ƙwarai dangane da hukuncin tsakanin waɗannan mai Allah ya fara halitta. Yace wan nasu mukhtalifuna fil qalami alladhi kutiba al-qada'u bihi min ad-dayyan, hal kana qabla al-arshi aw huwa ba'dahu, qawlani inda Abi al-Ala al-Hamadani ko al-Hamadani. والحق أن الأرش قبل، لأنه قبل الكتابة كان ذا أركان، وكتابة القلم الشريف تعقبت إيجاده من غير فصل زمان. إن جي إمام ابن القيم أتكنونية وان دي كده شيء سيكوماكو. والناس مختلفون في القلم الذي كتب القضاء به من الديان، هل كان قبل الأرش أو هو بعده، قولان عند أبي الألا الحمذاني. والحق أن الأرش قبل لأنه قبل الكتابة كان ذا أركان، وكتابة القلم الشريف تأقبت إيجاده من غير فصل زمان. إنجي ابن القيم kaga a nan gurin ya ce wal haqqu anna al arsha qablu. Ibn al-Qayyim a ra'ayinsa wanne aka riga halitta? Al arshu shine yafi gabata kafin alqalam, ko ba ka ba ne? Li'annahu qabla al-kitabati kana za arkani, dan daman kafin ma ayi rubutun ma ai al'arshin Allah kam yana nan, ko ba ka ba ne? Wa kitabatu al-qalami sharif ta'aqqabat ijadahu min ghairi fasli zamani. Daga baya ne bayan an halicci alharshi kuma alƙalami ya zo fara rubutu. So maganar awwalu ma kataba Allah ta'ala alqalamu ɗin nan akwai fassarar tawili kenan, ko ba ka ba ne? Ba sani ba ko ana fahimta. To wannan shi ma wani babi ne jama'a mai faɗin gaske, la na tawassa alaihi, saboda dai yawanci mun karanta a babin aqida. Akwai mutanen da sun saba wa wannan babi na alqada wal qadar. Akwai yan qadariyya, shi yasa dama aka ce da su yan qadariyya. Mun dan yi bayanin su ma a cikin karatunmu da ya gabata na tauhidi, da kuma yan jabariya da sauransu. Ahlus sunna kuma sun tsaya ahlul wasat wal i'tidal, ahlul wasat wal i'tidal. So kenan a wannan babin ga wanda yake da ita wannan nuska din sai ya koma cikin babin alqada wal qadar duk da aka yi bayani a cikin kutubut tauhid, sai.
Ya hada da abin da shi mai littafin ya faɗa. Kuma kun san cewa daman shi babi na bayanin aqida Ahlus sunna, dama ce aqidatu Ahlus sunna, kuma ita ha'iyar dama muna karanta ta ne a babin mai aqida ta Ahlus sunna. To kaga dole kuma a kawo abin da ya shafi alqada wal qadar, dan yana da alaka da aqida Ahlus sunna. Wala tunkiran jahlan nakiran wa munkara wala al-hawd wal mizan innaka tunsahu. Kada ka yadda ka rinka inkari. Yanzu kuma yana magana ne akan imani da ranar tashi alkiyama. Kada ka rinka inkari dangane da nakir da munkar, munkarun wa nakir. Su ma dai waɗannan wato kun san da su ko? Magana ne akan abin da ya shafi bayan wucewar duniya, yawmul jaza'i wal hisabi, abin da za a yi a kabari. Dole ne a yi imani da munkar wa nakir. Walal hauda, kada ka yi inkarin tafkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wal mizana, kada yi inkarin sikeli. Innaka tunsahu, ana yi maka nasiha, ana yi maka gargaɗi. Imani da wannan kuma shine imanin da musuluncin gabaki ɗaya. Shakka akan wannan mutum ya shiga cikin shakka akan kiyama kenan. Kuma imani da tashin alkiyama ɗaya ne daga cikin rukunan musulunci. Man ankarahu kafara, wanda ya inkarin kiyama ya kafarta wallahi. Wanda ya ce babu tashin kiyama shi ma haka. Akwai wanda suka ce kawai rayuwa ce kawai, ba wani magana hisabi. An ƙaryata Allah, saboda Allah ce za'amal ladina kafaru allan yub'asu qul bala wa rabbi latub'asunna, rantsuwa thumma latunabba'unna bima amiltum wa dhalika 'ala Allah yasir. Wa qalu in hiya illa hayatuna ad-dunya wa ma nahnu bimab'usina. Duk kafirai ne suka faɗa, ce rayuwar duniya ne, ba wani wanda zai tashe mu. Wa qalu ma hiya illa hayatuna ad-dunya namutu wa nahya wa ma yulikuna illa ad-dahr. Shi ma duk kafirai suka ce ba wani hisabi da aka yi. A'idukum annakum idha mittum wa kuntum turaban wa idha ma annakum mukhrajun, hayhata hayhata lima tu'adun, in hiya illa hayatuna ad-dunya namutu wa nahya wa ma nahnu bimab'usin. Kaga kenan duk wanda ya ce ba za a tashi kiyama ba yayi daidai da waɗannan arnan da waɗannan kafirai. Maqalatul kuffari ne hadisan wa qadiman, yunkiruna al-ba'sa, suna inkarin tashi alkiyama kuma ba tare da suna da abin nan hujja ba. Wa man yuhyi al-'idama wa hiya ramim, qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra wa huwa bi kulli khalqin alim. Wa daraba lana mathala wa nasiya khalqa qala man yuhyi al-'idama wa hiya ramim. Haka suke cewa. Allah ya ce afa hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un, fata'ala Allahu al-malikul haqq la ilaha illa huwa rabbul arshil karim. Duk wannan yana nuna mana cewa lalle Allah zai tashe mu, zai mana hisabi. Wa ma khalaqna as-samaa wal arda wa ma bainahuma batila dhalika dhannu alladhina kafaru. Su suke zaton cewa da wasa da wargi muka halicci sammai da ƙasai, wai bara mu musu hisabi ba. Fa wailul lil ladina kafaru minan nar, am naj'alu alladhina amanu wa amilus salihati kal mufsidina fil ardi am naj'alu al muttaqina kal fujjar. Akwai ayoyi da yawa malam da suke magana akan wajibcin imani da abin da ya zo a cikin alkiyama. So yana cikin abin da ake maka nasiha kai imani da wannan. Kalmar tunsahu daga nasiha ne ko? La tunkir hadhihi al-ashiya, addinun nasiha. Addinin musulunci gaba ɗaya yana kan ya ginu ne akan nasiha. Akwai abubuwa da yawa da za su suke faruwa ga mamaci a kabarinsa na gaibu ne wanda dole kai imani su. Zuwan mala'iku ɗin nan guda biyu su ne Munkar wa Nakir, maji'ul malakai, akwai su lalle za su, ko shakka babu, nassi ya tabbatar da wannan. Yana cikin aqida Ahlus sunna kai imani ka yarda da wannan. Sannan akwai alhauda, shine da mai littafin ya ba da, tafkin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda Annabi ya ce tuluhu shahrun wa arduhu shahrun ma'uhu ashaddu bayadan min al-laban. Tsawon wannan tafkin wata guda, tafiyar wata guda, fadinsa tafiyar wata guda, ruwansa ya fi nono fari, wa ahla min al-asal, ya fi nono, ya fi zuma zaki. Kizanuhu adadu nujumis sama'i, kofunan wannan tafki na manzon Allah iya gwargwadon yawan taurari da suke sama, iya yawan waɗannan kofuna din. Hadisin Imam al-Bukhari da Muslim, riwayar Abdullahi dan Amr dan As.
So annabi ya tabbatar akwai wannan tauki a tafki, akwai kuma mizan. Wa nada'u al-mawazin al-qist li yawm al-qiyamah fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. So dole ne ai imani da wannan mizani, yana da kiffatan, abunan guda biyu, wanda zai yi sama da wanda zai yi ƙasa. Ana ɗora alhasanatu fi kiffa wasayyi'atu fi kiffa, ɓangare guda biyu yake da shi, alhasanat wasayyi'at. Faman saqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum fi jahannama khalidun. Fa amma man saqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radiya. Duk kaga wannan Allah yana nuna mawazin. Ina so ku riƙe kalmar mawazin, kenan akwai su a cikin Qur'ani. Wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Kuma mizani ne na haƙiƙi, na gaskiya. Dan Allah ce wal waznu yawma idhin al haqq, al waznu yawma idhin al haqq, faman saqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum bima kanu bi ayatina yuzlimun. A wata ayar fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi ishatin radiya wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Sai kuma maganar waɗanda suka shiga cikin wutar jahannama, insha Allah Allah zai fitar da su, ba za su tabbata ba. Wa qul yukhriju Allahu al-azim bi fadlihi minan nari ajsadan min al-fahmi tutrahu ala an-nahri fil firdausi tahya bima'ihi kahabbin hamili sayli iz jaa yatfahu. Yanzu nan a dunkule waɗannan baitukan yana mana magana ne akan akwai waɗanda masu tauhidi ne, bayan sun shiga cikin wuta insha Allah ta'ala Allah Ubangiji zai fitar da su. Ka gaya musu cewa yukhriju Allahu al-azima bi fadlihi minan nari ajsadan min al-fahmi tutrahu. Allah zai fitar, Allah mai girma da falalarsa zai fitar da wasu gangan jiki, jam'i ne na jasad, daga cikin alfaham, gaushin wuta. Tutrahu, za a fitar da su, a jefar da su, a fitar da su kenan daga cikin wutar din. Ka yadda da wannan aqida ce. Wannan shine matsalatul usatul muwahhidin, masu tauhidi cikin wato masu saban Allah, masu saban Allah cikin masu tauhidi suna da yawa, suna saban Allah amma bai kai shirka ba. Waɗannan muminai ne masu tauhidi, za a ce da su saban Allah su bai fidda su daga cikin muminanci ba, sai dai imaninsu da tauhidinsu mai nauyi, mai sauƙi, mai rauni ne, tauyayye ne. Ba a cewa sun fita daga musulunci. Sabanin khawarijawa da mu'tazilawa suna ganin duk wanda yake saban Allah to kenan ya fita daga musulunci, ko kuma suna cewa suna ƙarƙashin ma'isha, ai mashi'ar Allah kai, ba ma'isha ba, mashi'ar Allah. In Allah ga dama ya faɗi musu, in ya ga dama kuma zai musu azaba. Ina fata ana fahimta. Yawwa, ba za su tabbata a cikin wuta ba, don ku suna da tauhidi ko? Kafirai da mushrikai sun da suke tabbata cikin wuta jahannama. Mumini ma zai shiga jahannama amma bai zai daɗe ba, zai fita. Amma al-kafir wal mushrik yukhallad fi an-nar khalidan mukhalladan fiha abadan. Amma duk wanda yake da tauhidi insha Allah ba zai zama to da'imi ba. Khawarijawa suna cewa duk wanda yake aikata kabira, babban zunubi, kafiri ne, kharijun min al-milla, kamar yadda mun karanta da ku, kafiri ne, ya fita daga milla, matuƙar ya mutu bai tuba ba, har abada zai dawwama a ciki. Mu'tazilawa suna cewa zai fita da imaninsa amma wala yadkhulu fil kufri fa huwa fi manzilatin bainal manzilatayn, za a dora shi a wani matsayi tsakanin gudare guda biyu, manzila bainal manzilatayn. Dukkan wannan rayuka gaba ɗaya jama'a bata ne, ba daidai ba ne, ya saba wa Qur'ani da hadisi. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Duk wani zunubi wanda ba shirka ba Allah yana iya yafe mutum. To kaga bara a ce dai mutum ya saban Allah za a ce wai bai shiga aljanna ba, wannan ba daidai ba ne. Kalmar alfahm ana nufin gaushin wuta da gangan jikinsu yake konewa. Allah ya tsare mu daga wuta malam.
Ala nari fil firdausi tahya bima'ihi. Za a sa su a wani ruwan rayuwa da ake ce shi ma'ul haya, wani tafki ne. Idan an ciro su daga wutar jahannama, usatul muwahhidin, masu tauhidi, masu saban Allah, an ciro su daga jahannama sai a zuba su a